Menene hukuncin yin sana'ar buɗe gidan kallon ƙwallo a mahangar shari'a? Sannan kuma in akwai maganan wasu malamai, shi yana so ya ji nawa. Da farko dai, mai maganan tambaya akan maganan saduwa, a musulunci ba a keɓe maka wani lokacin da za a ce wai an hana ka saduwa a lokacin ba. Ko a salatu ake, kana iya saduwa. Kawai kai dai matuƙar ba zai hana ka ka yi sallah ba, kuma ba zai karya maka azumi ba, ba wani lokacin da aka hana. Sannan kuma maganar buɗe sana'ar gidan kallo, idan ra'ayina kake so ka ji, ba za ka ji ba. Amma in kana so ka ji me ni na fahimta ne akan shari'a, wannan ni a fahimta ta shi ne duk abin da ya zama halal to ya halatta a buɗe a kalle shi. Duk abin da ya zama haram ya haramta a buɗe a kalle shi. Sannan duk abin da kuma ya halatta a buɗe a kalla, to ana iya karɓan kuɗi akan kallon. Duk abin da kuma ya haramta a buɗe a kalla, to ya haramta a karɓi kuɗi a kansa. Kuna fahimta ko? Ba ku fahimta ba? To, kun san ni ina abin nan, matsayata akan maganar ƙwallon ƙafa asalinsa ya bambanta da yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan uwa masu leƙe-leƙe a fiƙihu. Ni a fahimta ta, ni ba zan iya haramta ƙwallon ƙafa kai tsaye ba. Bana da wasu dalilai daga Alƙur'ani ko sunna da ƙarar za su haramta ƙwallon ƙafa, yinsa da kuma kallonsa. Akwai.